Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin wancan namu na Saf Technology. Kamar kullum, sunana Muhammad Sabi Yakuf. Darasin namu na yau, zan yi muku wata kyauta guda biyu, saboda darasin da zamu yi na goben Allah ya kai mu ko jibi, zamu yi shi ne akan AF tool. Saboda haka zan ba ku kyauta abubuwa guda biyu, sannan zan koya muku yadda ake install ɗinsu. Kowa ya ajiye, in Allah ya kai mu mun yi darasi zai amfane ku. Saboda haka za mu fara darasi ne akan yadda ake sa file na Qualcomm, wato irin su Y23 da sauran irin MS nan da sauran wayoyi da ake yayi na yanzu. Saboda haka zan ba ku wannan abubuwa, ga sun na saka link ɗinsu a cikin description. Wanda ba su da shi sai ya sauke su, saboda za mu darasi mai zuwa akan su za mu. Don haka ya zama wajibi gare ka, in kana so ka wannan sana'a, ka sauke wannan abubuwa da zan baka yanzu. Amma da Allah ya saka mai cikin bidiyon namu kai tsaye, da Allah idan kai ba kuna sai ina ba taɓa ta ba, sai da Allah ya saka da nama alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi kama all, tunda za ta da abin ka ɗora za ta dinga sayar da kai. In kana cikin channel namu, da Allah ka kalli bidiyon, ka danna ma alamar like, danna alamar like za ta sa bidiyon injin da ma mutane. Saboda haka nagode, Allah ya saka da alkhairi. Mu je zuwa cikin bidiyon namu kai tsaye. Kamar yadda kuke kallo, wannan su ne application ɗin guda biyu, wato software mai guda biyu da mai installing. Wannan shine ADB kamar yadda kuke kallon sa, wannan shine ADB driver na saman nan, wannan kenan. Wannan na ƙasan shine AF tool wanda ake aikin da shi kenan. To za mu fara da ADB driver. Za mu yi double click, mu buɗe shi kamar haka. Bacin ya buɗe maka, daga nan zaka sake ganin sa, suka double click akan sa, ka buɗe shi kamar haka. Bacin ka taɓa shi, zai searching kamar yadda kuke kallo. To anan gun zai nuna wani rubutu da za ka ga ya ce da kai no da yes. To gun da za ku ga baki saboda ina screen recording ne, sai ka taɓa kalmar yes. Bacin ka taɓa kalmar yes, zai wuce da kai kamar da kuke kallo, zai searching kamar da kuke kallo. To zai buɗe maka. Anan gun ya tambaye ka, ya ce da kai, "Do you want to install ADB driver fastboot?" Ga Y ga kuma N. To a keyboard ɗinka sai ka danna alamar Y, sai ka danna kamar haka, sai ka sa enter misali. Sai ka sake danna, anan gun ya tambaye ka, ya ce da kai install ADB driver, sai ka ce da shi, ya ce Y, ya ce N, sai ka sake danna Y a jikin keyboard ɗinka, sai ka danna OK. Bacin ya tambaye kamar haka, sai ka sake danna Y da N a karo na uku kamar ya tambaye ka a nan gurin, sai ka sake danna kalmar Y misali, suka danna, suka yi OK kamar haka. To zai tambaye ka anan gurin, suka taɓa kalmar next. Wannan gurin aka ce da kai next, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa, ya searching kamar waje kallo. To anan gurin ya ce da kai, "Will you like to install this driver software?" Ya tambaye ka. To suka zo gurin da aka ce da kai always trust software from Google, gashin da sauransu. Suka zo gurin da aka ce da kai, suka tick akan sa, suka zo gurin da aka ce da kai install, suka taɓa kamar haka. Bayan ka taɓa, to ya ce da kai finish, sai ka zo ka taɓa kamar haka, ka danna click a jikinsa. Bacin ka yi click a jikinsa, zai fita kamar kuke kallo. To sai kuma baya misali, suka katse kamar haka, suka da kan ɓangaren AF tool ɗin kamar kuke kallon sa, suka zo suka taba shi kamar haka, kai double click misali. Bacin ka buɗe misali, zai kaka nan gurin, suka zo kan software, suka yi double click akan ta misali, suka taba kamar haka. Bayan ka taba, zai searching kamar kuke kallon sa, zai searching. To a wannan karan ma zai kuma cewa da kai yes da no, amma za ku ga wurin yayi baki saboda muna cikin recording ne. Suka taba kalmar yes misali, za mu zo mu click akan yes misali, sai mu haka, sai mu taba kalmar yes. Bayan mun taɓa, zai searching kamar da kuke kallon sa. To sai ka jira shi searching din, suka zo da aka ce da kai wannan gun da ya ce da kai next, sai ka taɓa kamar haka misali, ka click akan sa, ka sake click a karo na biyu, sai ka sake click a karo na uku misali. Suka zo ya ce da kai create wannan desktop shortcut da nan gurin, suka zo suka sake cewa da shi next, suka taɓa kamar haka, suka taɓa kamar install. To za mu jira shi misali ya zo install din. Don Allah ba so a tare, saboda in ka tare zaka iya wani an ba daidai ba. Bacin ka taɓa, zai maka searching kamar haka, zai watsa wannan guraren. To ga wani ce da kai ya maka dogon rubutu, suka ce da shi always trust software from BBK Electronic Corp nan, sai ka magana installing, suka taɓa kamar haka. Bayan ka taɓa, zai watsa maka wannan abubuwan, suka ɗan jira shi ya searching kamar da kallon sa. Ba na so ka tare bidiyo din saboda ka zaka iya wani abu ba daidai ba, ka dinga ganin na koya maka ba daidai ba. Ka jira shi kamar yadda na faɗa maka. To daga nan ƙasa za ka ga maka wani rubutu ya ce da kai press any key to continue kamar da kuke kallo. Bari matso da arrow ina nuna maka a nan gurin. Misali gashi ya ce da kai press any key to continue. To za mu taɓa kowane irin keyboard da ke jikin computer tamu misali, kamar yadda rubuta mana ga misali kamar haka. To mun taɓa misali, mun taɓa kowanne. To sai ka taɓa daga nan sama misali, ga wani guda ce da kai launch AF tool ɗin nan. To sai ka zo ka cire kalmar good ɗin, saboda ba ma so yanzu mu launch ɗin sa yanzu, sai mun gama installing, sai mu cire kamar haka. Sai ka taɓa kalmar finish misali. Gashi nan mun taɓa kalmar finish. Sai ka zo sai ka cancel ɗin sa, ka taɓa shi kamar haka. To kun ga zai katse, ka sake katse shi kamar haka misali. In ka katse shi, to sai ka koma ɓangaren home ɗinka, ga gunda ka ce da kai AF tool ɗin nan. Bari mu da shi kusa nan mu gani. Sai mu zo sai mu tick akan, sai mu double click, sai mu buɗe shi kamar haka misali. Bacin ka buɗe, zai rubuta wannan Y da N ɗin nan, suka rubuta kalmar yes, suka buɗe shi misali, ka sa yes kamar haka. Bacin ka taɓa, zai sace kamar kallo. To wannan ita ce software ta AF tool. Don haka ka mallaki AF tool kenan yanzu. Saboda haka a satin a bidiyon mai zuwa insha Allah zan koya maka yadda zaka zo kai aiki da ita.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Saboda haka wanda ba su ita su duba cikin ɓangaren description ko ɓangaren comment na farko na ajiye ta, sai mutum ya download ɗinta. Amma ga sani ba ka iya download ɗinta ba, dole sai ka je ka join a cikin wannan channel ɗin Telegram. Saboda haka in baka da shi sai ka je ka buɗe. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.